Da na fahimci mutane yanzu akwai ƙarancin imani da kuma jur'a akan taɓa janibin Annabi alaihi salam. Ana jin akwai wani mawaƙi da ya yi maka waƙa yake cewa takalminka ya fi kowa, amma kar ka ga yadda jama'a suka sa baki. Wannan abu ne na takaici, wanda in aka ce za a yi wa Annabi alaihi salam haka a mafarki, in ka gani sai ka ɗauka mafarkin ƙarya ne.
Kowa suka yake bai san waye Annabi alaihi salam. Takalmin da isa ya je har rafu ba a ce tuɓe shi wani takalmin da ya faɗi ba, ko ɗan uban wa ya taɓa wannan takalmin ko ya raina shi. Annabi alaihi so ɗaya in ya taɓa ya wuce wasa.
In aka ce sahibu kaza, ba fa wasa ake nufi ba. Wannan sahibul hirawatin sandar daban take, tun da ya taba ta aka ce da shi ma'abocinta, to Allah ne ya san iya darajarta. Sandar da irike ta fi ta Annabi Musa alaihi salam. Ko sau ɗaya taɓa riƙe sanda ta fi waccan da Allah ya kama sunan da ya ce ma tilka biya minika ya Musa. Ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami. Ya ce alqiha ya Musa, ya jefar da ita, da ita cinye Fir'auna, amma bata kai darajar wadda ya taɓa riƙe abu alaihi salam. Abin da ya shafe shi ya fi sansan wasa. Kuma dasa bin alaihi almusharrafatal busta, ya ba da ma sai aka ce da takalmansa ita ka shimfiɗa tafi kowace shimfiɗa, aka ce taka da takalmanka. Annan Musa alaihi sha aka da shi fa khala'ana alaika, ka cire takalmanka, amma shi da su ya hau. Wannan takalmin da ya Isra'i da shi, wani mutum zai zo ya taba shi? In shi wancan ya faɗa, in baka yadda ba to kar ka sa baki, ka zauna lafiya. Amma dutse ne, in ya faɗo maka kai za ka kwai ne kai. Shi ko wannan takalmin dutse ne, in ya faɗo maka kai za ka ragargaje, in ka faɗa masa kai za ka ragargaje. In baka yi ja bakin ka kai shiru, kakkai ka tobara, ka taɓa Annabi alaihi ka taɓa, wato ka rusa darajarsa ko ka taɓa masa daraja, Allah ba zai baka ba. Bai kamata a ce musulmi sun ana ɗauko abin da ya shafi Annabi alaihi salam mutane suna kwatanta kansu ba, su suwaye. Akwai malaman da suka ce da aka tambaye su cewa ya za a iya kwatanta Umar ɗan Abdul Aziz da shi da Muawiya radiyallahu anhu, sai suka ce ai dokin da Muawiya ya hau da za a kankare ƙurar hancinsa ta fi ɗan Abdul Aziz, saboda wannan ya taɓa ganin Annabi su da idansa, ba abin wasa ba ne. Ko da an suna ganin mubalaga aka yi, daidai suka faɗa. Annaba sai ya fi zancen wasa. Ba a ce da shi i azumi ba, ba a ce i sallah ba, dare ɗaya kawai aka ce taso ana kiranka a babbar fada, kuma ya je bai girgiza ba. Allah ce ma zagal basiro ma daga laqadar amin ayati rabbihil kubra. Me wannan wanda duk tashin alkiyama, wanda duk ake jin ya isa sai ya gaza, ya nuna bai isa komai ba, shi kaɗai Allah ya kimanta zai iya magana. Wanda aka ce ko sai na Abubakar da kai ya magana a gabansa kafin ya ce ayi, kada ya ɗaga murya a gabansa. Duk wanda ya ɗaga murya a gabansa Allah zai rushe ayyukansa, ko ɗan waye shi ko mai aikin yi. Kuma takalmin da isa shi za a wulaƙanta, wani ya dinga kwatanta kansa, kai waye zaka kwatanta kanka da takalmin Annabi alaihi salam? Waye kai? Wai sunanka mutum? Ta ina mutum ya samu darajar? Kai kanka mutum ɗin meye kai? Kai ne da takafaɗu da ciki da ƙawahuwa. Muhammadu ne a rubuce. Kai kanka da sunan Muhammadu aka gine ka. Yaushe mutane za su ɗauki annabinsa a wasa, har mutane ta midiya suna maganganu, suna jefa maganganu, za su cuci kansu, cuce mu. Annabi ya wuce zancen wasa. Sahibun na alaini, ma'abocin takalma. Allah ne san iya darajar takalman da suke da su. In ya wuce ta hanya alaihi salamu, an wata kwana da kwanaki za a yi, ko baka san ya wuce ba, kana zuwa sai ka san ya wuce so da kanshi. Akwai sahabi mutumin ƙauye, ranar aikin hajjin bankwana, ya raba ko annabi sai yana huɗu ba, ya taho na matso ya matso sai zura hannunsa tsakanin takalmin annabi su da dunduniyarsa, ce shekara 40 bai daina jin sanyin ba kamar kankara. Amin. Wata ba san me Annabi alaihi salam. Wai a dole duniya mai zai ta ga musifa, dole ta ga musifa. Wanda shine shugaban halitta gaba ɗaya, shi da shi za a dogara. In kiyama ta tashi zai cici kowa. A ce abin da ya shafe shi mutane suke ɗauka kamar na sauran jama'a, ya wuce wannan.
Ita soyayya ta sama a ƙadasu shajwe da a ƙadasu makhluqi, a ƙadasu makhluq, duk abin da Allah ya tafi shi tsarki. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu. Allah hore mana ganin girma. Allah hore mana ganin girman Allah da manzon Allah sallama.
Wa min asma'ihi fi kutubul
Fil kutubi, a cikin da cikin sunayen.